Ya Allah ka taimake mu. Ya ce ya tara al'umma musulmi masu daraja, ku yi tsoron Allah subhanahu wata'ala, ku riƙa sana kuna tuna Ubangijinku lokacin da kuke cin yalwa, sai tuna da ku, ma'ana sai san da ku, shi ma ya taimake ku lokacin da ku shiga tsanani. Ta kaga za ku tuna Ubangijinku shine ta tsayawa daren dam da masa da'a da manzansa don fatan samun kyakkyawan sakamakonsa da kuma nisanta saba masa don tsoron aƙubarsa. Ya kai ɗan uwana musulmi mai daraja, ina fare maka wasiya da yi wa kaina da faɗin annabi rahama Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da ice: ihfazillah ya fazka, ihfazillah tajidhu amamak, ta'arraf ila Allah ta'arraf ilayhi fi raha ya'rifka fi shidda. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a wannan nasiha ice ka tsare dokokin Allah sai ya tsare ka. Ka riƙa tuna, ka tsare dokokin Allah zaka same shi a gaba. Ka tuna Allah lokacin da kake cikin halin wadata koyarwa, sai tuna da kai, tsamar da kai lokacin da shiga tsanani. Wannan hadisi Imam Ahmad ne ya fitar da shi. Shi bawa idan ya kasance kullum yana mai tuna Allah lokacin da yake cikin halin yalwa, to tilas wata rana zai shiga tsanani, to a lokacin sai Allah ya zo ya taimake shi, ya tausaya masa, ya sauke masa al'amuransa, kamar yadda ya ce wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haythu la yahtasib. Duk wanda ya tsara dokokin Allah, Allah kuma zai bashi mafita a duk lamarin da ya shafi, a duk matsayin da ya shiga na tsanani, Allah zai bashi mafita. A wata ayar ita wa man yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusra. Duk wanda ya tsara dokokin Allah, Allah zai sa masa sauƙi a lamuransa, ba za ka ga kunci da wahala ba. Bayan Allah, duk wanda ya tsaye kalli wannan duniyar ya sani zai gani tana cancanzawa, wata ran bakin ciki, wata ran farin ciki, wata ran hutu, wata ran rashin hutu, wata ran wadata, wata ran talauci, wata ran lafiya, wata rashin lafiya. Hikimar Allah ta riga ta Allah ya zantar da hukuncinsa kan cewa dawwamar yanayi ɗaya a wannan duniya baya yi, korarre ne. Wani abubuwa da suke bambanta wataran wannan wataran wannan, Allah na kawo su ne don jarrabawa ga bawa, don a tantance shi, a tsabtace shi idan ya imani da Allah subhanahu wataala. Kamar yadda Allah ya ce wa nabluukum bisharri wal khairi fitna wa ilayna turja'un. Za mu jarraba ku, wani lokaci mu kawo muku sharri, ko rashin lafiya, ko talauci, ko rashin tsaro, ko makamanci haka. Wal khairi kuma za mu jarrabe ku da alkhairi, wata mu ba ku lafiya, mu wadata ku, mu ba ku nutsuwa, mu ba ku kaza. Amma dai duk jarraba ku muke mu ga wa zai bi mu a kowane yanayi. Allah ta'ala ya ce zuwa gare mu gaba ɗaya za ku koma. Allah na jarraba bayinsa ne domin bayi gabaki ɗaya su gane ubangijinsu, san shi ne kaɗai macancancin bauta, su koma gare shi lokacin da suka shiga kunci, kuma su riƙa gode masa lokacin da suke cin halin yalwa. Allah tabaraka wa ta'ala ya ce wa ma arsalna fi qaryatin min nabiyyin illa akhadna ahla bil ba'sa'i wad dharra'i la'allahum yadarra'un. Ba ma taɓa aika a wata alƙarya wani annabi face sai mun kama mutanen wani alƙarya da kunci da tsanance tsanance iri iri, la'allahum yadarra'un, ko sa dawo kan hanya su kankan da kai su bi Allah subhanahu wataala.